Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 16. Yana buɗe ɗakin wayan bata nan, cikin mamaki ya nufi toilet, nan ma wayan ga kukanta da ya ci gaba da tashi. Cikin tashin hankali ya fito daga ɗakin kamar an ce kalli ƙasan kujera, ya hango ta dunkule a gurin tayi da ciki. Ajiyar zuciya ya sauke, kana cikin ɗan sauri ya ƙarasa wajen ta haɗi da ɗauko ta, gaba ɗaya jikinsa duk ya haɗa gumi. Cikin ruɗewa ya shiga tattaɓa fuskar ta tana kana ya ce, "Hey, look at me." Fahima ko idanunta ya yi jajir, sai sauke ajiyar zuciya take, ko idanun ma ba ta iya buɗewa. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa bai takura ta ba. Ɗakin da ya shigar da ita kai tsaye toilet ya nufa da ita. Cikin jacuzzi ya dire ta, kayan jikinta ya shiga cire mata, kasancewar jikinta a matuƙar kasalance yake, shi yasa ta kasa hana shi. Duk kunya ya kama ta kamar ta nutse a wurin. Wanka ya shiga yi mata a nutse yayin da idanunsa suke a rufe. Hakan ba ƙaramin dariya ya bashi ba yayin da idanunta suke a rufe. Hakan ba ƙaramin dariya ya bashi ba ganin yadda take ta famar rumtsa ido ga jikinta da ke rawa. Kasa daurewa ya sai da yi dariya mara sauti. Rigar wanka ya sanya mata brown color, kana suka fice a toilet ɗin tana ɗauke a hannunsa. Ido ya ƙura mata sosai, ta yi masifar kyau, musamman gashin goshinta da na gefen fuskarta da suka sake kwanciya lub-lub, gwanin burgewa. Zaunar da ita ya a gaban dressing mirror, hand dryer ya jona a socket ya shiga busar mata da gashinta. Tun yana yin na marmari har hannunsa ya fara gajiya saboda yawan gashi da cikarsa. Fahima ta buɗe idanunta da suka yi ja ta kalle shi ta cikin mirror. Dariya mai tafe da hawaye ta yi saboda yadda ya yi da fuskarsa kamar zai saki kuka. Dryer ya ajiye kana ya kama ƙugu. "Yarinya, wa kike wa dariya?" Hannu ta sa ta rufe bakin haɗi da girgiza masa kai alamar a'a. A cikin ransa kuwa daɗi ya ji ganin ta ɗan yi fara'a. "Ya Fu'ad, ka kawo na ƙarasa. Na ki wayan, sai bayan da na gama zaki ce na kawo." "Allah Fahi, na zata irin gashin nan ne. 3 to 4 minutes na gama," ya faɗa a fuskar. Ya kwaɓa fuska a ya faɗa fuska a kwaɓe haɗi da kunno haɗa da kunna oil ya ci gaba da busar mata. Fahima kuwa dariya ya bata a ranta ta ce, "Banda abin ya Fu'ad, ina za a haɗa gashin namiji da na mace?" Bayan ya gama ya kwantar da ita a gado. "Ya Fu'ad, ban sa kaya ba fa." Hanyar toilet ɗin ta ya nufa ba tare da ya ce komai ba, sai da ya je daidai ƙofar toilet ɗin ya juyo cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Haka nake son ganin ki." Ya shiga domin ya yi nasa wanka. Ya ilahi, me ya Fu'ad ke nufi? Da rigar wanka zan zauna? Ta tambayi kanta cikin sweet and cool voice ɗinta ta ce, "Wallahi yau kam ya Fu'ad sai sa ni kunya yake." Sai kuma idanunta ya ciko da ƙwalla tuno da mafarkinta na ɗazu. Fitowa ya jikinsa sanye da tawul mara nauyi ash colour, yayin da jikinsa ke ɗigar ruwa alamun wanka yayi. Lotion mai sauƙin zafi ya saka haɗi da fesa turarensa na Love in Oud kaɗan. Hayewa gadon yayi haɗi da murgino ta samansa cikin matsanancin tsoronsa da ya dira mata a yanzu ta ce, "Ya Fu'ad, ban sa kayan ba ba." A ƙas ai kasa ƙarasawa ta yi saboda wani passionate kiss da ya shiga bata cikin natsuwa. Daɗin yawunta haɗi da ƙamshin mint ɗin da bakinsa ke yi shi yasa ta ji ta a wata duniyar ta daban. Haka shi ma sosai yake enjoying kissing ɗinta tun tana mutsu-mutsu har jikinta ya saki, yar baiwar Allah. Ya ɗauki ko 20 minutes yana abu ɗaya, ganin mood ɗinsa ya fara canzawa sosai ya sa shi zara leɓɓansa a hankali daga cikin bakinta, domin baya so ya yi wani abu da ya fi wannan, so yake sai ta gama sakin jiki da shi. Mutuniyar kuwa laƙwas ta yi domin ji ta yi jikinta ya mutu, wani zirzir take ji a ilahirin jikinta na jikinta. Ga kuma matsanancin kunyarsa da ke ɗawainiya da ita. Matse ta yi a jikinsa kana ya saki wata ƙatuwar ajiyar zuciya. Bayan like five kamar 5 minutes ya ce, "Ba na son ganin ki da manyan kaya, matuƙar mu biyu ne ki dinga samun English wears, su na fi son ganin ki da su, amma idan muka yi baƙi shine za ki dinga sa manyan kaya, kin ji ni yar karkara?" Yar karkara, ya ƙarasa cikin zolaya. Cusa kanta dai a ƙirjinsa kana a kunyace ta amsa da insha Allah. Gyara mata kwanciya a jikinsa kana ya ce, Me Me yasa ki kuka ɗazu? Siririyar ajiyar zuciya ta sauke, kana cikin cool voice ɗinta da ya sake sanyi ƙalau ta ce, "Na yi mafarki da abuna ne. Did you want to tell about it? Kina son magana a kansa?" Ya tambaye ta. Jinjina masa kai ta yi alamar eh. To go, ina jinki, ya sake faɗa yana shafa lallausan gashinta mai yawan gaske. Saukar abu mai ɗumi a chest ɗinsa ya sa ya tabbatar masa da kuka take. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ya Ilahi," haɗi da lumshe rikitattun idanunsa. Sanin cewar baya son kukan ya sa ta share hawaye cikin sauri, kana ta ci gaba. "Na yi mafarki ina gudu a wani kasurgumin daji yayin da wasu mata biyu suka biyo ni da wuƙa, sai kawai na ga abuna ya bayyana a gabana. Hannuna ya kama ya ja ni muka ci gaba da gudu, sai kawai na ga matan nan sun bayyana a gabanmu, sai ɗayar ta sa wuƙar hannuna ta raba hannunmu da ke cikin na juna. Wannan hakan ya sa muka ji ciwo sosai, jini na zuba. Ɗayar matar sai wani kallo take min da na kasa fahimtarsa. Fuskarta abin tsoro sai canja launi kala-kala. Ɗayar matar da ta ɗaga wuƙar hannunta za ta caka min, abuna ya shige gaba, wuƙar ta sauka a cikinsa, nan take na ga ya mutu, sai kuma matan suka gudu suka tafi," ta faɗa cikin rawar murya yayin da hawaye ke zuba sosai a idanunta wanda ya jiƙa fresh glowing skin ɗinta. Idanunsa sun yi jajajir saboda kukanta na ratsa zuciyarsa. "It's okay, alright, ya isa haka," ya faɗa yana bubbuga bayanta. Sai da ya ga ta yi shiru ya ce, "Fahima, kina ji na?" "Eh," ta amsa a sanye. "Shi mafarki ba gaskiya ba ne. Ina so a duk lokacin da kika yi mafarki mara kyau kada ki bayyana, kin ji ko? Domin baya cikin koyarwar fiyayyen halitta. Kyakkyawan mafarki ake bayyanawa, mummuna kuma ki addu'a akai Allah ya musanya miki da mafi alkhairi. If possible ma ki yi sadaka domin waraka ce ga dukkan damuwa. Ina so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu abinki, kin ji ko?" "To," ta amsa. "Good girl. And kada ki kuka again, promise." Jinjina kai da alamar e sosai sosai maganarsa ta sanyaya mata zuciya, duk da can ƙasan ranta tunanin abun ne fal a cikin ranta. Ganin ana kiran magariba ya sa ya sake miƙewa haɗi da sumbatar goshinta, ya shiga toilet ya sake wanka haɗi da yin alwala. Bayan ya fito ya sanya jallabiya maroon mai guntun hannu, kana ya ce ta yi alwala ita ma. Ya fice cikin sauri jin za a tayar. Miƙewa ta yi cikin sauri ta yi wanka haɗi da alwala ta fito. Black Arabian gown ta sanya mai yalwa sosai haɗi da ɗan hijabi da aka fi sani da half sunna pink color. Kana ta tayar da sallah cikin natsuwa. Bayan ta idar ne ta yi addu'a sosai musamman ga abinta. Tana zaune tana lazimi har aka kira isha'i, ta yi haɗi da shafa'i da wuturi wanda ya zame mata jiki, idan ba ta yi ba ba ta jin daɗi. Ɓangaren Fu'ad ma sai da yi isha'i ya nufi part ɗinsa, yana jin nishaɗi na musamman haɗi da iska mai daɗi na ratsa shi na sauke nauyin sallar da ke kansa. Sallama ya yi, Fahima ta amsa. Cikin takon ƙasaitarsa ya ƙaraso gabanta, rage tsawonsa ya yi, kana ya ɗora hannunsa saman nata hannun, wanda ya sa ko ganin hannunta ba a yi saboda hannunsa ƙarfafa ne irin na ingarman namiji. Cikin marairaita ta ce ya ce, "Fahita, I'm hungry." Lumshe idanunta ta yi, kana ta buɗe su tana sakin murmushi domin sosai take son yana mata wannan salonsa mai matuƙar birge ta. Ya Fu'ad, sai dai na je part ɗin Ummu na ɗauko abinci, ta ƙarasa tana wasa da diamond ring ɗinta. "No, ki bar shi, na taho da kaza da chips, I guess zai ishe mu, ba na son cin abinci mai nauyi. Amma bari na ɗauko abinci tunda baki ci abinci da rana ba, sarkin kuka," ya ƙarasa a zolaye. "A'a ya Fu'ad, abinci zai min nauyi." "Then me kika ci?" ya tambaye ta yana tsare ta da idanunsa rikitattu. "Zan ci abin da ka taho da shi." Jinjina kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Cikin sanyinta ta nufi kitchen, plate da fork da ruwan roba sai lemo gasless ta ɗauko, kana ta nufi ɗakin. Kazar haɗi da chips ɗin ta zuba masa a plate ɗaya domin ta lura ya fi son hakan. Fork ta miƙa masa, girgiza mata kai kallon mamaki ta masa. "Ba za ka ci ba?" ta faɗa cikin tattausan muryarta. Murmushi ya kana ya ware mata hannayensa, lura da ta yi cewa baya Baya son musu yasa ta ja gwiwarta har zuwa gabansa, kana ta ce, "Gani," haɗi da sunkuyar da kanta ƙasa kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Murmushin da bai yi niyya ba ya subuce masa can ƙasan ƙasan makoshin ta yadda sai shi kaɗai zai ji, ya ce, "I love your childishness, ina son yarintarki," haɗi da janyo ta jikinsa. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ƙamshin jikinta da nashi da ya gauraya da juna ya sa su jin wani yanayi na musamman. Ranar da ita da zaunar da ita yi a cinyarsa, kana ya ɗebo chips haɗi da nama ya nufi small cute lips ɗinta da shi. A hankali ta buɗe bakin ya saka mata cikin natsuwa ta shiga taunawa, wanda hakan ya burge shi sosai. Haka ya ci gaba da bata abincin sai da ya tabbatar da ta ƙoshi, kana shi ma ya ci nasa. Ruwa da lemo suka sha, kana ta fitar da kayan kicin, wanke su dai, kana ta koma ɗakin. Ta shiga ta gansa ya yi resting jikinsa a gado. Toilet ta nufa ta yi wanka to haɗi da brush, ta leko da kanta domin ba ta son ya ganta da ɗan guntun tawul ɗin jikinta saboda matsanancin kunyarsa da take ji. Ganin baya ɗakin ya sa ta saki ajiyar zuciya, kana ta fito. Fitowar ta ke da wuya ta ji ringing ɗin wayar da ganin lambar shi ne ya sa ta ɗaga tana mamakin kiran ko na menene. "Meet me at upstairs," Fahi ya ce mata. Boyayyen ajiyar zuciya ta sauke, kana ta ce, "Ok, mintuna kaɗan ina zuwa." "No, yanzu nake son ki zo, an kamar yadda kika fito a wanka a haka za ki zo gare ni. Kin san ba na son musu, right? Ina jiran ki." Kit ya kashe wayar. Ni kam yau na bani, yanzu a haka ya Fu'ad ke son na je gare shi, ta faɗa tana kallon kanta. Zaro ido ta yi tuno ɗazun da ya yi mata wanka, kasancewar ba ta natsuwar da ya sa kwata-kwata bata san yadda abubuwan suka kasance ba. "Ya na iya?" ta faɗa a sanye, ya haɗi da buɗe ƙofar ɗakin ta ta fita. Sosai ya ƙura mata ido ta cikin CCTV kyamara da aka yi connecting daga ɗakinsa zuwa ɗakinta, wanda ita kanta Fahima bata san da akwai kyamarar ba. Kyakkyawar surar ta figure eight ya sake bayyana ta cikin tawul ɗin mai kalan white, yayin da santala santalan cinyoyin take sheƙi gwanin sha'awa. Limshe rikitattun idanunsa ya tuno kyakkyawar surar da lokacin da yake mata wanka. Shi ya san me yake ji, daurewa kawai yake domin baya son ya losing control a kanta. Haka kuma baya son ya yi wani yunƙuri har sai ya yi wani abu har sai irin shakuwar da yake so ya shiga tsakaninsu tukunna. "Assalamu alaikum," ya jiyo muryarta daga bakin ƙofar. Murmushi mai sauti ya yi domin sakarcinta na bashi dariya sosai sometimes. Amsa sallamar ya yi haɗi da bata umarnin shigowa. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. A sanyaye ta zauna a bakin gadon ta shiga wasa da zoben hannunta. Ƙurawa kyakkyawar bayan ta ido ya kusan 5 minutes, kana ya ce, "Yar ƙauye kawai, za ki shigo ɗakin mijinki har da tsayuwa a bakin ƙofa kamar baƙuwa?" Ta ji saukar muryarsa a bayan ta. Murmushi kawai da ita kam dariya yake bata idan ya ce "yar ƙauye." "Zo gare ni," ya faɗa yana ware mata hannayensa. Cikin kunya ta faɗa jikinsa haɗi da limshe idanunta saboda soft skin ɗinsu da ya haɗu da juna sosai. Shi ma Fu'ad yake cikin wani yanayi na buƙatuwa, amma alƙawari ya yi wa kansa ba zai yi tarayya da ita a yanzu ba. Shiru suka yi dukkaninsu, kowanne da abin da ke cikin zuciyarsa. Fahimar addu'a take Allah ya sa yanzu ya fara santa kamar yadda ta mace a soyayyarsa, domin ba ta jin za ta iya faɗa masa tana son sa. Gani take tamkar ta zub da ajinta ne su aji manya. Shi ma Fu'ad tunani yake, shin za ta karɓi soyayyarsa, tana son sa, ko kuma kawai tausayinsa da take ji a lokacin rashin lafiyarsa ne har yanzu a ranta. Yana mamakin da bata taɓa nuna alamar tana son sa ba bayan 'yan mata da dama a haɗuwar farko suke bayyana sirrin zuciyarsu. Tabbas ita ɗin ta daban ce a cikin dubbanin mata, haka mata musamman ce a gare sa, domin addu'arsa kullum Allah ya bashi mata mai kamun kai haɗi da natsuwa. Allah maji roƙon bayansa ya amsa masa. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da ƙanƙame ta, kana cikin raɗa ya kira ta. "Ima." "Na'am," ta amsa. "Kin taɓa yi wa Abu wani laifi? I mean, kin taɓa masa wani abu mai girman gaske?" Ƙwalla ce ta ciko idanunta, a hankali ta ɗago kanta haɗi da fashewa da kuka. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da ƙanƙame ta, kana cikin raɗa ya kira ta. "Hima." Da na'am, ta amsa. "Kin taɓa yi wa Abu wani laifi? I mean, kin taɓa masa wani abu mai girman gaske?" Ƙwalla ce ta ciko idanunta, a hankali ta ɗago kanta haɗi da fashewa da kuka. "Oh shit," ya faɗa yana dukan gadon haɗi da rumtsa idanunsa. "Me yasa? Wai me yasa ne?" ya faɗa cikin faɗa-faɗa. Kana ya ƙara cewa, "Me na ce ne akan me na ce Abun kuka a nan fi sabilillahi. Haɗiye kukanta ta kana ta ce, "Ka yi haƙuri, ban yi da niyyar ɓata ranka ba. I just can't help it, tunowa abuna baya ko kallo na all these years. Wallahi tallahi a iya sani na ban taɓa yi wa abuna laifi ba." Shafa bayan ta ya shiga yi kana ya ce, "I trust you, Hima. Yi shiru, komai zai daidaita, okay?" Jingina masa kanta ta haɗi da sauke ajiyar zuciya. Babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Ƙura fuskar ta ido yayi, a zahiri fuskar ta yake kallo amma a baɗini tunani yake. Wani murmushi ya saki kana ya ce, "Yes, hakan zan yi, Allah ka bada sa'a," ya faɗa a bayyane haɗi da sumbatar goshinta. Babu daɗewa bacci ya ɗauke shi shi ba. Washe gari bayan duk sun yi breakfast a part ɗin Ummu, ya miƙe haɗi da goge bakinsa da tissue. Sumbatar Ummu ya yi a hannu kana ya ja kumatun Farisa cikin wasa wanda ya sa ta saki murmushi. Ido suka haɗa da ita. Saurin bayar da ƙwayar idanunta ƙasa ta yi tana wasa da zoben hannunta. Murmushi kawai ya yi haɗi da cewa, "Shagwababbiyar Ummu, na tafi." Bai jira amsar ta ba ya fice cikin sauri domin ya makara. Farisa ta hau sama domin shiryawa saboda tana da exam ƙarfe 8:30. Kan royal chair da ke haɗaɗɗiyar falo suka koma. "Ya ta Fahima?" Ummu ta kira ta. "Na'am Ummu na," ta amsa. "Ina miki magana a matsayina ne a matsayin mahaifiya a gare ki, ba wai surika ba. Duk lokacin da mijinki zai fita ofis ko unguwa, make sure kin raka sa ko da zuwa ƙofa ne, okay?" Cikin kunya haɗi da ƙaunar Ummu ta ce, "Ki haƙuri Ummu, zan gyara." Murmushi Ummu ce tana mamakin sanyin halinta. "Baki mun komai baɗiyar albarka." Murmushi ta haɗi da kwantar da kanta a kafaɗar Ummu tana jin soyayyar surukar ta tana ratsa ta. "Inge autar Ummu Fahima, irin wannan soyayya haka, I would like to be like you when I grow up," ta faɗa cikin zolaya. Dariya Fahima ta haɗi da rufe fuskar ta. "Ke Farisa, bar min ɗiyata ta wuce haka nan." "Allah Ummu, kina shagwaba autarki da yawa fa." "Ya san ranki to," Ummu ta faɗa tana ƙara kwantar da kan Fahima a jikinta. "Shikenan, matar baza ta ƙwace mini kujera ta na auta. Ya na iya, na ci girma na bar miki," ta faɗa tana kwaɓe fuska irin na shagwaba ɗin nan. Dariya suka yi suka sanya mata. Farisa ba dai abin dariya ba, ita ma dariyar ta yi kana ta yi musu sallama ta fice domin kiran ya Anwar da ke shigowa wayar ta, wanda ya tabbatar mata da ya iso domin shi zai kai ta makaranta. Misalin ƙarfe 2 na rana, bayan ya idar da sallah azahar a masallacin da ke gefen bankin, ya ji wasu matasa na faɗin, "Jibi za a rufe registration ɗin JAMB fa abokina. Wallahi yau na sha wahala sosai kafin na yi na registration ɗin." Ai bai jira ya ci ƙarasan maganar tasu ba ya figi motarsa ya bar bankin. A ransa godiya yake wa Allah da ya sa ya ji maganar nan, amma a ce yau saura kwana 3 a rufe amma bai da labari sai yau. "Alhamdulillah ya Allah," ya faɗa a bayyane daidai isowarsa cafe ɗin mai suna Albarka Cafe da ke gefen da ke gidan Buhari. Komai da ake buƙata ya biya haɗi da karɓar fom ɗin. Ya faɗa musu zai yi submitting zuwa yamma tunda suna kaiwa dare. Ofis ya koma kafin lokacin tashi ya isar gida ya yi. Ko part ɗin Ummu bai je ba ya nufi nasu part ɗin. "Ina son faranta maka rai ya Fu'ad, ina son kuma bin umarninka, amma ina jin kunyar kayan nan sosai," ta faɗa a bayyane kana a karo na barkatai. Sai faman jan yellow T-shirt da tsayinsa ya tsaya daidai cinyarta ne, sannan hannun rigar armless ce. Yellow headband ta saka a gashinta, sai ɗan ƙaramin barima mai yellow stone ta sanya. Fuskar ta kuwa light makeup ne, daga powder, white lip gloss sai kajal da ta zizara sosai. Ta yi kyau gwanin burgewa. "Ya Rab, ka bani ikon tsayawa a gabansa da wannan kayan," ta faɗa cikin sanyin muryarta. Ko gama rufe baki ba ta yi ba ta ji sallamar sa haɗi da buɗe ƙofarsa a lokaci ɗaya. Ai mutuwar tsaye ta yi sosai, haɗaɗɗiyar surar ta figure eight ta bayyana a cikin rigar. Ji yayi kamar ya haɗiye ta ko zai samu sauƙin soyayyarta da ke ƙaruwa da duk bugun zuciyarsa. Cikin kasalar da ya saura masa ya ce, "Fahita." Cikin ɗan sauri ta ɗaga kanta domin tone ɗin da ya amfani da shi wurin kiranta. Ganin ya ware mata hannayensa ya sa cikin ɗan gudu-gudu ta faɗa a faffaɗan ƙirjinsa. Limshe ido ya yi saboda daddaɗan ƙamshin da ya ziyarci hancinsa. Cikin kunnen da ya raɗa mata, "You look gorgeous, my girl." Kana ya bata light kiss a lips ɗinta haɗi da janyo hannunta ya zaunar da ita a gado. Shi ma zama ya haɗi da ciro fom ɗin cikin jakarsa, miƙa mata ya haɗi da biro ya ce ta cike.
Kallon fom ɗin ta yi, maɗaukakin farin ciki ya bayyana a fuskarta domin ta fahimci fom ɗin ko na menene. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Just fill the form." Saboda farin ciki hannunta har rawa yake. Fahimtar hakan ya sa shi ɗora hannunsa saman nata cikin tausayinta ya ce, "Nutsu ki cike, okay?" Kai ta jinjina masa cikin farin ciki, kana ta shiga cikewa cikin natsuwa. Cikin 15 minutes ta gama haɗi da miƙa masa. Karɓa ta kana ya ce, "In yi ashe ɗiyar ta ɗiyar Ummu likita za ta zama," ya faɗa idanunsa akan rubutu mai matuƙar kyau da tsari. Murmushi ta kana ta rufe fuskar ta cikin kunya. Miƙewa ya ce, "Bari na kai musu na dawo kafin magariba." Binsa ta yi a baya har bakin ƙofa da zai sada shi da waje. Tsayawa ya tsaya haɗi da kallonta domin ya yi mamakin ganin ta biyo shi, domin bata taɓa hakan ba. "Za ki bi ni ne?" ya tambaye ta. Girgiza kai ta yi, kukan da take ƙoƙarin riƙewa ya ƙwace mata. Faɗawa cikinsa ta kana ta ce, "Ya fa, thank you so much. Ban san da wani irin kalma zan gode maka ba. Allah ya biya ka da alkhairinsa, ya raba ka da Ummu lafiya." Ta ƙarasa tana ƙara ƙanƙame sa. Cikin ƙaunar ta haɗi da tausayinta ya shiga bubbuga bayanta cikin farin cikin addu'ar da ta yi masa ya ce, "Amin ya rabbi samawati." Yi shiru, no more cries, okay? To, ta faɗa cikin cool voice ɗinta haɗi da breaking hug ɗinta. Ta masa a dawo lafiya, ta juya zuwa ɗakinta. Shi ma ba ɓata lokaci ya juya ya bar gida.